Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kurin kuskan ɗan ɓera, in ji waɗanda suke 'yan Gawuna is coming, yayin da su kuma 'yan Abba Gida Gida suke tabbatarwa da duniya cewa har yanzu akwai sauran motsinsu, akwai kuma sauran numfashinsu, haka zalika akwai sauran shan ruwansu a dangane da tafi da mulkin jihar Kano a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. A daidai lokacin da aka ce an yanke hukunci a zaman da aka yi na zaman kotu, wanda aka tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya samu nasara a zaman kotun da aka gudanar. A daga nan ne in Abba Kabir Yusuf suka ƙara cewa yana da kyau a matsowa da 'yan Gawuna is coming maganin su, ta yadda suke tunani haɗe da ganin cewa lallai babu shakka Gawuna shine nan mutumin da zai zarce ya ci gaba da gwamna a Kano, wanda kuma suka tabbatar da cewa shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da allan rantsuwa. Allan rantsuwarsa shine dole ne zai yi appeal a dangane da shari'ar da aka gudanar a cikin jihar ta Kano, ya tabbatarwa da duniya cewa shi bai gamsu da wannan hukunci da aka yanke ba, zai ƙara ɗaga ƙarar kenan zuwa kotun gaba, wanda kuma har ɗaga ƙarar da zai yi har kawo lokacin da za a yanke hukunci an tabbatar da cewa dole ne za a bar sa akan kujerarsa ba tare da an sauke shi akan kujerar tasa ba. Wannan shine zai tabbatar da cewa Gawunan ba zai samu ya samu nasarar ci gaba da mulki a jihar Kano ba, duk da dama cewa bai fara ba. To masu sauraron mu yau da kullum, kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan a dangane da jin kuma sarƙarƙiyar da take cikin wannan al'amari na zaɓen da aka gudanar, ko kuma ce zaman kotun da aka gudanar a yau, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da labaran. Hakika a daidai wannan lokaci na yau, yau ne ranar da aka yanke hukunci a zaman kotu kamar yadda aka daɗe ana sa rai, haka zalika ana ta wasu wasi da kuma wa'in ba wa'in ba akan Ganduje ko kuma Kwankwaso, ma'ana dai akan Gawuna ko kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yayin yanzu da aka yanke hukunci bayyananne wanda aka tabbatarwa da duniya cewa Gawuna shine nan wanda ya nasara a zaman kotun da aka gudanar a nan Kano, wanda hakan yake nunawa da cewa yana da kyau a ce salin alin an ɗau kujerar gwamna an bawa Gawuna, wanda sai dai hakan kwata-kwata ba mai yiwuwa ba ne. Nan take Injiniya Abba Kabir Yusuf daga jin wannan labari yana Abuja gidan gwamnatinsa, wanda ya tabbatar da cewa lallai babu shakka wannan al'amari ba zai yiwu ba. Nan take ya ɗau waya shi ma ya ƙara da ƙara ƙara ƙararsa sama, wanda ya tabbatar da cewa abin ɗin da ya yi shine abin da yake mafi cancanta a gare shi, duba da yanayin idan dai har ya yadda aka ƙwace wannan mulki a hannunsa, to bai san menene makomar 'yan Najeriya za ta faɗa ba a daidai wannan lokaci da ake cikin tsilla-tsilla, duba da yanayin yadda ya tabbatar da cewa ya fara kawo sauyi a jihar Kano, wanda kuma sauyin da yake kawowa yake ƙoƙarin kawowa shine sauyin da zai gyara ƙasa Najeriya baki ɗaya da sauran gwamnonin da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa yanzu ana kallon abin da gwamna yake yi ne a jihar sa, wani gwamnan ya gani ya kwaikwaya. To idan dai har babu irin mu, babu ta yadda za a gyara jihar Kano. Akan haka dole ba zai yarda ya rasa wannan kujera tasa ba, duba da shi mutum ne mai son al'umma, ba wai yana yin mulkin ne domin sa ko kuma ya tara kuɗi ko kuma wata tsiya ba. A daidai wannan lokaci da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi faduwar a kotu, ya tabbatar da cewa waɗansu mutanen sun fara bin sa da ƙananun maganganu a dangane da ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha wuta, haka zalika ya karɓi gashi. Akan haka dole ya fito yana bayyana waɗansu maganganu waɗanda suka daɗe a zuciyarsa, wanda yau ne ranar da zai bayyana su, wanda suke kuma dukkanin kalaman idan zaka duba ka haɗa ka jona da irin abin da yi wa mutane a kwana 100 da ya a jihar Kano, to lalle babu shakka za ka gano ƙarya ne. Dama dukkanin abin da mutum zai yi za a ƙalubalance shi, haka zalika ta wani fannin za a yabe shi, amma mu dai a namu ɓangaren shine fatan alkhairi. Allah Ubangiji ka bawa mai nasara nasara, wanda duk ya ci zaɓen nan Allah ka tabbatar da shi. Masu sauraron mu na yau da kullum, menene fatan ku akan wannan shari'a da aka gudanar a cikin jihar ta Kano a yau? Muna jiran ra'ayinku.